Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Tar Muhammad Rasuwa. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanun labaran. Ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa ASUU na shirin gudanar da zaman gaggawa da Majalisar Ƙoli bayan da gwamnati ta ƙi biyan su rashin albashin watan Oktoba. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje a yau Juma'a ya gabatar da daftarin kasafin kuɗin shekarar 2023 a zauren Majalisar Dokokin Jihar. Hukumar hana cin hanci da rashawa a Najeriya ta ce ta sa ido akan wasu gwamnoni uku bisa ajiye kuɗaɗe masu yawa a ɓoye. Ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya NUJ reshen jihar Kano ta yi Allah wadai da cin zarafin wani ɗan jarida da ake zargi wani ɗan siyasa ya yi a jihar. Kanin labaran kenan ku saurara, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran da ma wasu labaran da muke tafa da su. A yau muna Juma'a 9 ga watan Rabiu Sani shekara ta 1444 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan Nuwamba shekara ta 2022 miladiya. Ana sa ran ƙungiyar malaman jami'o'i na ƙasa ASUU za ta kira taron gaggawa na Majalisar Koli a game da batun albashin 'ya'yanta. Jaridar Punch ta fitar da rahoto a yau Juma'a wanda ya nuna cewa akwai yiwuwar ASUU ta yi zaman ba da daɗewa ba. Zuwa yanzu ba a sa rana ba, amma alamu na nuna cewa malaman jami'o'i za su yi taro na gaggawa kan batun rabin albashin Oktoba da gwamnati ta biya su. Shugaban ƙungiyar ASUU na ƙasa Farfesa Emmanuel Osodeke ya shaida wa jaridar cewa ba a biya su cikakken albashin duk da sun koma aiki ba. Emmanuel Osodeke ya nuna cewa shugabannin ƙungiyar malaman jami'o'i za su yi zaman gaggawa. Ya ce an biya rabin albashi ba a sanar da su wani dalili ba. Sun fahimci Chris Ngige ya rubuta wa ofishin Akanta Janar da IPPIS cewa a biya su a lokacin da suka janye yajin aiki ne kawai. Da aka tuntuɓi ma'aikatar ilimi domin jin abin da ya faru, ta ce ba ta da alhakin biyan albashi. Kakakin ma'aikatar ya bayyana cewa aikin shi shine kula da jami'o'in Najeriya a game da abin da ya shafi biyan albashi, kuma an tuntuɓi babban akanta a Najeriya. A nan gida Kano kuwa za mu ji cewa gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gabatar da daftarin kasafin kuɗin shekarar 2023. Gwamnan ya gabatar da kasafin kuɗin ne a zauren Majalisar Dokokin Jihar Kano a yau Juma'a. Kasafin kuɗin da gwamnan ya gabatar ya kai naira biliyan 245, kuma daga ciki akwai kasafin da aka ware ayyuka na musamman. Haka kuma an ware naira biliyan 1.2 domin mata da masu buƙata ta musamman. Wannan shine karo na ƙarshe da gwamnan zai gabatar da kasafin kuɗin yayin da wa'adin mulkinsa zai cika a shekarar 2023. Hukumar hana cin hanci da rashawa a Najeriya na aikin sa ido akan wasu gwamnoni uku da ake zargi da handame da maƙudan kuɗaɗe. Gwamnonin uku da ake kan karagar ana zargin su da ɓoye maƙudan kuɗi da suka ɓoye. Shugaban hukumar yaƙi da rashawa Abdulrashid Bawa ya sanar da Daily Trust a zantawar da suka yi da ta musamman a ranar Alhamis. Ya ce samamen da suka kai wa 'yan canji za su gabatar, inda ya kira ga 'yan Najeriya da su goyi baya domin amfanin kowa. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Babban Bankin Najeriya a ranar 26 ga watan Oktoba shekarar 2022 ya sanar da cewa ƙasar nan za ta canza wasu takardun kuɗaɗenta domin daƙile matsalolin tattalin arziki da suka addabe ta. Yayin da za a fara sakin sababbin kuɗaɗen a ranar 15 ga watan Disamba, 'yan Najeriya suna da dama har zuwa ranar 31 ga watan Janairun shekara mai zuwa don su kai tsofaffin kuɗaɗensu banki. Sai dai ƙoƙarin da manyan 'yan siyasa, 'yan kasuwa, masu zuba hannun jari da sauran jama'a ke yi na canza naira zuwa daloli ya fara kawo matsala ga tattalin arzikin ƙasar.
A hirar da Daily Trust Saidu Abubakar Bawa ya bayyana cewa wasu gwamnoni suna ƙoƙarin ganin sun killace kuɗaɗen da suka sata. Ya ce a yanzu haka suna kallon uku daga ciki, bayan wanda ya ƙi bayyana sunayen gwamnonin uku, sai dai ana zargin biyu daga cikinsu na yankin Arewa yayin da ɗaya ke yankin Kudu a ƙasar. Ya ce bayanan sirrin da hukumar ta samu sun bayyana cewa gwamnonin sun kammala shirin zuba kuɗin ta hanyar biyan albashi da tsabar kuɗin wanda za su ba ma'aikata a hannu. Da aka tambaye sa ko hukumar za ta kira gwamnonin, shugaban EFCC ya ce suna dai sanye da idanu a kansu. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku: Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu ko turo da saƙo kai tsaye akan lambar wayar mu kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun ƙwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo.
A farashi mai rahusa wato ₦2,500.
Ku mallaki naku
domin ƙwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo. A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan ₦2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya NUJ reshen jihar Kano ta yi tir da dukan wani ɗan jarida da ake zargin ɗan majalisar wakilai Alhassan Ado Doguwa ya yi a jihar. Sanarwar da shugaban ƙungiyar a Kano Abbas Ibrahim da sakataranta Abba Murtala suka samu a sanarwar ta ce duk da cewa batun na gaban kotu da rundunar 'yan sandan, ya yi fatan a yi binciken ƙwaƙwaf a kan lamarin. Ya ce suna tunatar da 'yan siyasa cewa 'yan jarida da 'yan siyasa abokan juna ne ta fuskar kawo ci gaba na samuwar ingantaccen mulkin demokuraɗiyya a shekarar 2023. Sanarwar ta ce kyakkyawar dangantakar da ke tsakanin gwamnatin jihar Kano da 'yan siyasa da kuma 'yan jarida yanzu babu kamar sa, kuma kaucewa hakan ba zai haifar da kyakkyawan sakamako ba. Sannan ƙungiyar ta ce ita ma za ta kafa kwamitin mutum uku don yin wani ƙwarya-ƙwaryen bincike na daban domin gano gaskiyar lamarin. Ana zargin ɗan majalisar wakilai Alhassan Ado Doguwa da naushin wakilin jaridar Daily Leadership a gidan yayin wata hira da suka je yi da shi a farkon makon nan. An rawaito cewa ɗan majalisar ya fusata ne a lokacin da suka yi masa tambaya kan zargin da ake yi masa da jifan mataimakin ɗan takarar gwamnan jihar Kano na jam'iyyar APC Murtala Sule Garo, ya ce ya ji masa ciwo a hannu yayin wani taro a gidan mataimakin gwamnan jihar Nasir Yusuf Gawuna. Shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilai na Tarayya Alhassan Ado Doguwa ya nisanta kansa daga wani rahoto da wata kafar watsa labarai ta intanet ta wallafa na cewa ya yi barazanar tona gwamna Abdullahi Umar Ganduje na jihar Kano kan cire kuɗi daga albashin ma'aikatan ƙananan hukumomi a jihar, yana mai cewa labarin ba gaskiya ba ne ba. Doguwa cikin sanarwar da ya fitar mai ɗauke da sa hannunsa ya ce Ganduje har yanzu shugabansa ne, yana mai cewa rahoton da jaridar ta wallafa ba shi da tushe. Doguwa ya bayyana rahoton a matsayin makirci da makiya masu hassada suka yi don ɓata masa suna da janyo ruɗani tsakaninsa da gwamna Abdullahi Umar Ganduje. Dogo ya ce lauyoyinsa za su ɗauki mataki a kan lamarin, yana mai cewa bai taɓa yin wani mummunan zato ga gwamnan ba, wanda ya bayyana a matsayin gwamna mafi ƙwazo a jihar, ballantana ya yi maganar tona asiri. Doguwa ya ce yana cikin gwamnatin Ganduje, wanda ya ce duk wani mutum mai tunani na gari a jihar zai yi alfahari da shi, wanda ya kawo ci gaba a dukkan ɓangarorin ci gaban rayuwa.
Ɗan majalisar ya buƙaci mawallafin labarin ya janye labarin ya kuma nemi afuwarsa, rashin hakan zai janyo ya ɗauki mataki akan shari'a a kai. Ministan Ilimi a Najeriya Malam Adamu Adamu ya nuna damuwarsa akan tarin matsalolin da ma'aikatarsa ke fuskanta. Ministan ya bayyana cewa ya gagara shawo kan tulin matsalolin da ake fama da su a ɓangaren ilimi. A tarihin Najeriya babu wanda ya daɗe kan kujerar ministan ilimi irin Adamu Adamu, tun watan Nuwamban shekarar 2015 aka rantsar da shi. Daɗewar da ministan ya yi yana jagorantar ɓangaren ilimi bai kawo ci gaba da aka yi tunani ba. Malam Adamu Adamu ya ce a lokacin ne adadin yaran da ba sa zuwa makaranta a Najeriya suka ƙara yawa a maimakon adadin ya ragu. Bugu da ƙari, ministan ya ce bai iya kawo mafita akan yadda ya shawo ƙarshen yajin aikin da malaman jami'o'i ke yi a Najeriya ba. Karatun gaba da sakandare yana fama da ƙalubale iri-iri a ƙasar. Ministan ilimi ya yarda cewa bai yi nasarar magance waɗannan matsalolin ba. Masu kallon mu duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin editan da ya tace ya zo gare ku, Abubakar Murtala Ibrahim. Sai wanda ya sada da ku, Ahmad Murtala Ibrahim, sai ni da na karanto, Amina Tar Mamman Ruskuwa, nake cewa Allah ya sada mu da alkhairinsa.